الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa wannan masallaci na Santa na Ahlus Sunna cikin garin Bauchi. Kuma mun haɗu ne domin taya ɗan uwanmu, abokinmu, amininmu murna na aurar da 'ya'yansa guda biyu da ya yi. Idan ka ce alaramma kawai, ka rage masa, kuma mahaddacin Alƙur'ani ne. In ka ce malam kawai, ka rage, kuma masanin hukunce-hukunce ne na addinin Musulunci. In ka ce barista, ka rage, nan ma kuma lauya ne. In ka ce imam, ka rage, kuma limamin Juma'a ne da yake huɗuba. In ka ce dokta, nan ma ka rage masa, digiri 3 a shari'a. So sai dai ka ɗau na ƙarshen, ka ce Profesa Mansur Isa Yelwa, sai ya danne duk sauran gaba ɗaya. To shine haɗa mu a nan domin taya shi murna na fitar da 'ya'yansa, 'ya'yanmu guda biyu da ya yi. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa wa auren albarka, ya ba da zaman lafiya, kuma ya ba da zuriya ta gari. Kuma kamar yadda Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya ce, mu masu masaukin baƙi ne, mu 'ya'yanmu ne ma aka aurar. Saboda haka ya kamata mu yi maraba da baƙi, mu ji wani saƙo suka zo da shi. Baƙinmu da suka zo daga cikin Najeriya da waje, daga Nijar, Ghana, UK, Amerika da sauran ƙasashe, muna muku maraba da zuwa. Muna cewa ahlan wa sahlan, nazaltum sahlan wa halaltum ahla. Kuma muna ce muku ya daifana law zurtana lawajadtana nahnu dhuyuf wa anta rabbul manzili. Ku ne masu gidan, mun zama baƙi kawai. To Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Bayani da kar ya zama na yi ta yadda ɗan uwa na yi, Sheikh Ahmad Tijjani, tunda ni an ce rabi da rabi ne, barin ƙara da wasu 'yan kalmomi. An ce an yi magana akan, ko a yi magana akan gudunmuwan malamai a cikin al'umma. So wannan abu ne wanda ba don an ce a yi magana a kansa ba, baya buƙatan ma wani dogon bayani, domin a bayyane yake, kowa ya sani malamai su ne suke gyara al'umma. In abubuwa ya rikice, dole wajensu ake komawa. Kuma jagororin al'umma mutane guda uku ne: malamai, shugabanni, masu kuɗi. Sauran kawai sai dai ka ce sauran mutane ko ya ayyuhan nasu. Duk abin da ya rikice, wayannan su ake nema. To amma su kansu masu kuɗin da shugabannin, abubuwan yana rikice musu, dole sai sun nemi malamai masana addinin Musulunci. To wannan shi ke nuna maka matsayin ilimi na addini da kuma matsayin malamai a cikin al'umma. Ba za ka daidaita da sauran ba. Sannan abu na biyu, mu sani cewa shi wannan matsayi na malamai yana bayyana ne a lokacin da suke karantar da al'umma tsakaninsu da Allah. Manufar shine gyaran al'umma. Imam Ahmad yana cewa: "Al'ilmu la ya'diluhu shay'un liman sahha niyyatuhu. Qila: kayfa tasihhu niyyatu ya Aba Abdullah? Qala: an yanwiya bihi raf'a al-jahli an nafsihi wa an ghayrihi." Aka ce Imam Ahmad ya ce ilimi ba abin da yake daidai da shi, amma ga wanda yake da kyakkyawan niyya, kyakkyawar manufa. Suka ce, to ya niyan tasa za ta zama kyakkyawa ingantacciya? Idan ya yi shi da niyan ɗaukewa kansa jahilci da ɗaukewa kuma ‘yan uwansa jahilci. Kaga kayi niyan ka gyara kanka, sannan kuma ka gyara al'umma. Ba don ka burge jama'a ba, ba don ka samu wata ɗaukaka ta duniya ba. A asasin shine ikhlasi da gyaran al'umma.
Kuma wannan ɗin shi yake ɗorewa. Wa niyyata taj'al li wajhi Allahi khalisatan innal bina'a biduni al-asli lam yaqumi wa man yakun li yaqula an-nasu yatlubuhu fa akhsir bi safqatihi fi mawqifin nadam. So da haka duk abin da ba don Allah ake yin sa ba, babu inda zai je. Duk hayaniyar da ake shigo da ita a karantarwa, a wajen wa'azi, a wajen da'awa da ilmantar da al'umma, wallahi duniya ne kawai take sa ake shigo da ita da neman shahara da ɗaukaka. Amma abin da ke cikin ilimi, cikin littattafai, wallahi ya ishe mu. Kai lokacin ma ya yi kaɗan ka iya karantar da abin da ka karanta. Baka da lokacin da za ka shigo da wani abu daban wanda ba na ilimi ba. Saboda haka sai dai kawai ka duba me buƙatan mutane a ilimin da kake ɗauke da shi ka ba su, wanda kuma laluransa bai zo ba sai ka ajiye shi zuwa lokacin da za a buƙace shi. So da wannan ne nake cewa malamai masu da'awa su ji tsoron Allah, su kyautata niyyansu, su karantar da al'umma abin da suke buƙata, ba abin da kai kake so ba. Me bukatan al'umma, mene zai kawo gyara a cikinsu, me alkhairi a cikinsa. Umarni da kyakkyawan aiki da hana mummuna, kuma da shi ne malamin suke samun shugabanci na gaskiya na Allah da annabi. Wani ya ce Ababakarin da'autuka law ajabta ila ma fihi hazzuka law aqalta ila ilmin tasiru bihi imaman muta'an in amarta wa in nahaita. Abubakar, ina kiranka, ɗansa ne yake wa nasiha, izuwa ga abin da kana da rabo a cikinsa, izuwa ga abin da ɗaukaka ne, daraja ne, idan ka yi shi za ka zama shugaba a cikin al'umma, amma in kana umarni da hani. Duk gaba ɗaya karantarwar da ake ina yi ne, bari na bari, a yi kaza a bar kaza. Ko kissa aka kawo maka, akwai darasi a cikinta ne wanda zai sa ka bi umarnin Allah ko ka bar abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ce ka bari. To don wannan shi aka sa a gaba, wallahi al'umma za su gyaru. Duk abin da ya zama tsakani da Allah ake faɗansa, to zai samu gurbin zama a cikin zukatan al'umma. In kuma don burgewa ne, kamar yadda Malam Abubakar Baban Gwale ya ce, to iya fa burgewan ne, su wanda kake burgewa ma sun san shirme kake yi, ba wai kana cikin zuciyarsu wani, amma wannan dan nishaɗin da kake sa musu shine kawai yake burge su, su ma suna yin nishaɗi. Su dole mu dawo mu aje duk wata hayaniya, mu koma karantar da al'umma zalla. Abu na biyu, mu cire kwaɗayi a cikin zukatanmu. Malamai a baya sun yi bayani cewa malami ya zama mai sana'a. Wallahi ba abin da zai cire maka kwaɗayi da son zuciya kamar a ce kana da sana'a. Ibnul Jauzi a cikin Saidul Khatir ya ce shi bai ga wani abu muhimmi ga malami kamar sana'a ba, kai cewa ma kamar tara dukiya. Ban ga abu da yake da muhimmanci wajen malami irin tara dukiya ba, jam'ul mal. Yace me yasa? Yace wallahi da yawa malamai na ga kwaɗayi ya ɓatar da su, sun ɓata saboda kwaɗayi, kuma sababinsa shine talauci. Baka da sana'a, ya za ka yi? Dole ka kaskantar da kanka, dole ka yi kwaɗayi, dole ka faɗi abin da kawai zai mutane daɗi don ka samu shiga a wurinsu. Amma in kana da naka, babu ruwanka, wai zai a dinga ma tsoronka, ko a ce kana ɗan ɗaure fiska baka dariya ko makamancin wannan. So kuma haka ake so malamin ya zama. Aliyu Jurjani, ɗazun Sheikh Ibrahim Disina ya jawo wasu baituttuka, yana cewa yaquluna fi kan qidabun wa innama ra'aw rajulan an mawdi'i dhulli ajama ولو أن أهل العلم صانوه صانهم ولو عزموه في النفوس لعزم ولكن أهانوه فهان ودنسوا محياه بالأطماع حتى تجحم. Yace suna cewa ina da ɗaure fiska. Yace a'a, sun ga mutumin da dai baya yadda da kaskanci da walakanci. Ba wai a'a wai ba na sake fiska. Akwai wurin sake fiska, akwai inda ba za ka sake ba. Akwai karatun da in kana yin sa ba a buƙatan dariya, ba muhallin sa ba ne. Sakin fiska ma ba a buƙatar sa don ya shiga cikin zuciya, ya yi amfani, ya yi tasiri irin tasirin da ake son a yi. Akwai kuma wanda za ka yi dariya. Yace suna cewa kana ɗaure fiska, ce a'a, ni bai yadda da kaskanci ba ne. Yace da malamai da su kare darajar ilimi, da ilimin zai kare su. Sai dai sun walakanta ilimi, suka yi kwaɗayi har fiskokinsu ya baƙi baƙi ƙirin saboda kwaɗayi, ma'ana zama ba su da wata ƙima. Dole sai an dawo zuwa ga wannan.
Ya zama suna da izza, suna da ɗaukaka, kuma abin da Allah ya ƙaddara maka, wallahi tallahi sai ka same shi kafin ka mutu. Ko kai wasu 'yan dabaru dabarunka, ko wasu hannunka mai sanda, ko kai tsakaninka da Allah, arzikin da Allah ya kaddara maka, wallahi da ka same shi da ɗaukakan da Allah ya kaddara maka. Manzo sun ce inna ruhal qudus qad nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. So da haka Allah ya riga ya kaddara abu, to ka tafi ka yarda da kaddaran Allah. Sannan abu na gaba, ilimi ba a samun sa sai da wahala, amma ƙarshensa kuma daɗi ne. Ita wannan wahalan kuma min al-mahdi ila al ne, tun farko har zuwa ƙarshe, har ka mutu. Wallahi kar ka ga mutu yana zuwa ya ja aya ko hadisi, to dole yana shan wahala wajen bincike da nazari. In ko baya yi, to shine zai zo ya cika majalisinsa da surutu da kissoshin da bai san ingancin su ba, da kissoshin da zai kirkiro da kansa, ko ni ya kirkiro ya zo ya yada ko ya gani a social media. Amma yana shan wahalan da ake buƙata ya sha na bincike, ya zo ya tace ilimin, ya zo ya ba da shi, to ba da lokacin wayannan abubuwan. Ballantana a ce farkon neman ilimin dama ɗaci ne shi, a ƙarshen sa ne yake da daɗin. La tasabanna almajda tamran anta akiluhu bal la tanalu almajda hatta talaqa sabira. Kar kai tamanin wai ilimi dibino ne kawai zaka ci a bakinka ka tauna ka ji daɗi, sai ka ɗanɗani guna. Kuma wallahi har yanzu mu ɗaliban ilimi ne da aka ɗauke mu malamai masu wa'azi mai ai sai mun karanta sannan mu karanta, kuma mu ƙure ilimin ba. Min al-mahdi ila al-lahd, dole ka wahalar da kanka wajen karatu da bincike sannan ka karantar da al'umma. Sannan mutum yana son ya samu ɗaukaka tun bai kai ba, to ba zai taɓa yiwuwa ba. Ara laka nafsan tashtahi an tu'izzaha wa laysa tanalu al-izza hatta tuzillaha. Yace na ga kana da wani rai, kana neman ka ɗaukaka ta, ba za ka taɓa samun wannan ɗaukakan ba har sai ka ƙasƙantar da ita. Saboda haka al'ilmu izzun wala yunadu illa bi dhulli la izza fihi. Ilimi ɗaukaka ne, amma ba a samunsa sai da ƙasƙancin da babu ɗaukaka a cikinsa. Idan aka samu, idan ka ba kanka wannan, ka yadda cewa za ka sha wahala ɗin, da ka samu man jadda wajada wa man qara albaba walajja walija. Duk wanda ya ƙoƙari zai samu, duk wanda ya jure gwargwadon wahalansa zai samu. Bi qadri al-kaddi tuktasabu al-ma'ali wa man talaba al-ula sahira al-layali tarumu al-izza thumma tanamu laylan يغوص البحر من طلب اللآلي ومن رام المنى من غير كد أضاء الأمر في طلب المحال. So da haka dole sai ka sha wahala kafin ka samu. To don Allah ya sa kuma ilimin ka same shi, to ilimin ya ishe ka, shi kaɗai kawai ya ishe ka jin daɗi. Ko da wasu abubuwa na duniya sun kuɓuce maka, in dai ka yi ilimin tsakaninka da Allah, wallahi ke wanda zai ɗebe maka da daɗin da kake ji a cikinsa ya ishe ka. La anisa kal ilm, sun ce ba mai ɗebe kewa irin ilimi. Idan mutum ya shiga damuwa, in yana da ilimi sai koma karatunsa. Duk matsalan da ka shiga zaka ga naka mai sauƙi ne. Wani ya ce a'azzu makanin fidduna sarju sabihin wa khairu jalisin fi zamani kitabu. Gurin da ya fi kowanne ɗaukaka shine ka hau doki a dinga hango ka kamar sarki ya yi hawa. Amma mafi alkhairin abokin zama shine littafi. Wani bawan Allah an ce ya yi waziri, ya yi mulki, sai ya dawo kan littattafansa a gidansa yana ta karatu. Sai ce wallahi ma taɗa amtu lazzatal aishi hatta sirtu fil baiti lil kitabi jalisa. Yace wallahi ban ji daɗin rayuwa ba, duk mulkin da ne a baya ban ji daɗin rayuwa ba sai da ya kasance na dawo na zauna ina karatu, ina karanta littattafai na. Idan duniya ta kubuce maka da wani abu na ƙyallinta, to in ka tina kana da ilimi ka koma zuwa ga iliminka ya ishe ka. Idza fataka dunya wa tibu na'imiha faghammi fa innal ilma khairul mawahibi. Idan duniya ta kubuce maka da jin daɗin duniya, wala ka rintse idonka ka share, ilimi shine fiyayyen abun bayarwa, ba abun da za a baka sama da shi. Abdulwahab al-Baghdadi wanda ya alma'una ba malike, lokacin da ya rasu matarsa sai ta ce ni fa a budurwa za ku aurar da ni. Sai aka ce yaya? Sai ce to ni har Har ya rasu bai sadu da ni ba. Ran da aka kawo ni ranan ina amarya, ran angwanci, littafin sai buɗe kama karatu har gari ya waye, ya manta da ni. Washe gari haka, washe gari wata ran sai na zo na janye takaddun da tawadan a gefe, sai kalle ni ya dariya, ya ɗauki tawadan ya shafa min a fuska na, ci gaba da karatunsa. Saboda me? Saboda nazarin ilimin ya fi saduwa da mace daɗi. Kamar da Zamakhshari yake cewa: "Sahari li tanqihul ulumi ala dhuli min wasli ghaniyatin wa tibi anaqi wa tamayuli taraban li halli awisatin ahla wa ashha min mudamati saqi." Yace in raya dare ina warware mas'aloli masu wahala na ilimi, ya ce wallahi ya fi mini in kwana da amarya ina rungumanta. Yace in na warware matsala ta ilimi, tangaɗin da nake yi da jin daɗi, ya ce wallahi ya fi na ɗan giya. Na wata ya sha giya ba zai dinga tangaɗi haka ma. To wallahi ilimin ya maka da in kana nazari, in dai kana fahimtansa, za ka iya tashi ka kama rawa a ɗaki kai kaɗai, babu wanda ya sani. Malami yana wannan. To amma daɗin ne ba wanda ya san shi sai yana cikinsa. To kai da kake cikin wannan ni'imar, me zai ɗaga maka hankali ka kama hayaniya? Sheku Isa Ibn Taymiyya idan yayi karatu, yayi karatu, sai ya ce idan dai 'yan aljanna suna jin irin daɗin da nake ji, wallahi suna cikin ni'ima mai girma. Ka duba, yana kwatanta jin ni'iman da ta aljanna, ce in ko suna jin wannan daɗin, suna cikin ni'ima mai girma. To babu abin da za a baka sama da ilimi, babu wata ɗaukaka sama da ilimi, sai dai in kai ka yadda ɗaukaka. To malamai kuma a cikin al'umma fitila ne, jagorori ne. Mu ji tsoron Allah, mu riƙe wannan jagorancin wanda Ubangiji ta'ala ya ɗora mana, duk da cewa ba mu kai ba. In ana maganar malamai ba mu kai ba, amma tun da dai ka fara wa'azi ana sauraron ka, shikenan kawai aje kai malamin ne. Za ka ba da iya abun da ka sani ne kawai. Qad ahsana man intaha ila ma sami'a. To sai ka riƙe tsakaninka da Allah, ka zama fitila a cikin al'umma, ka zama mai gyara al'umma ɗin, don shi ne baka wannan ɗaukakan. Duk ta inda za ka nemi ɗaukakan kuma in ba ta wannan ba, to ba ta kai wannan ba. Shi Dr. Mansur Isa Yelwa da ya ɗauka boko ne ɗaukakan, ya je ya shiga karatun boko, yana tafiya tafiya sai da ya kusan digiri, sai aka ba shi jami'ar, ya samu jami'ar musulunci ta Madina. Aka zaunar da shi, aka fahimtar da shi, to ɗaukakan ga can inda take. Yanzu da ya koma can ɗin, ba gashi ya haɗa duka guda biyun ba, ɗan boko ne kuma ɗan Arabiya, ko malamin addinin musulunci. So inda a ce iya boko ya tsaya, wallahi bai sai tara mu a nan ba. Ko zai iya? Bai zai iya ba. To karatun addini shine ba shi wannan ɗaukaka. Ko akwai ɗan bokon da zai iya tara malamin nan da ƙasashe daban-daban? Ko kuɗi kake bayarwa, wani bai zo ba, amma darajar ilimin ta so. To saboda haka wannan shine abin da ke gabanmu, mu tsaya mu karantar da al'umma, mu gyara musu halaye. In wani ya zage ka ma, wallahi ya rage maka alhaki ne, je can yayi ta yi kawai, kai ba shine a gaban ka ba. Kare addinin musulunci shine a gaban ka. Amma wani ya zage ka karama wannan, to kawai ka zo kana kare kanka ne kawai. Muna fata Allah ya wannan auren albarka. Allah ta'ala ya ba mu imani da tsoron Allah. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba da zuriya ta gari. Professor Mansur Isa Yelwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Dr. Ibrahim Disina, Disina nan kan ina ne? Bauchi ne ko? To ni dai ban taɓa cewa ni ba ɗan Bauchi ba ne, amma yana ta jayayya har ya sa wani ya je waƙa wai 'yan Yola suna so su ƙwace ni. To dama na ce ni na bar Bauchi ne? Ni ɗan Bauchi ne. Biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in dhannu alayya kiram. Saboda haka Bauchi tana da izza a wurina. Bauchi mutane ne masu karamci, kuma Bauchi su suka ban mata ma ta farko na aura. Kaga yana nan a Bauchi kenan. Saboda haka kafin Yola su ban mata na aura, Bauchi sun riga sun bani. So ka daina abin da kake yi na abu. Allah ya shirye ka. Assalamu alaikum warahmatullahi.